Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya, babi na 44. Na ƙi buɗe idanuna ma balle mu haɗa idanu sai kuka. Allah ya bata lafiya. Yanzu abin da za a yi, kai ka kwana tare da ita, kai ta mata addu'a. Ina ga wannan abin har da jinnu. Gobe da sassafe zan je in karɓo mata magani. Kuma jan ku. Jabu, Allah ya tashi kafaɗa. Allah ya sa ba saboda juna biyun da ke jikinta ba ne aljanu ke son shafar ta. Ya Hamma ina ji na tambayar yafin da dama juna biyu gare ni shi bai sani ba. To kun san kunya irin ta Fulani, sai ta fice a madadin ta bashi amsa. Sai Uwani ce ta bashi amsa. Juna biyu gare ta ai Hamma, dan Allah ka kula da ita, gashi gobe ni zan koma da sai in zauna da ita. Duk da dai ta fi buƙatar ka fiye da mu. Baɗi mu je ko? Suka fice. To ina ganin komai na ƙanƙance idanun duk ina kallon su. Hama da Hamma ne suka rage a tsaye, ta cika ta batse fam. Kallon shi ta yi ta ce, kana nufin a nan zaka kwana kenan alhalin ka san kwana na ne yau? Sannan ka san yau fa na dawo. Duk yadda kake cewa ka kewa haka zaka yi mun? Yau fa na dawo. Ta ƙarashe magana tana huci. Kallon ta yaran shi a ɓace ya ce, amma ba za ki tausaya ma halin da Jabu take ciki ba? Firgita fa take, kina gani a gaban ki fa na yafa mata ruwa ta farfaɗo. Zan tafi in bar ta a wannan halin ne ga juna biyu? Kuma a gaban ki da ta ce ke ki haƙuri, lalura ce, ke ma in ya kama ki na tabbatar Jabu za ta iya bar miki kwananta. Me yasa ki haka? Tsaki ta ja ta ce, munafurcin banza, akan ta aka soma juna biyu ne Hamma, ko ba haihuwa ta uku da kai ba? Ni ban taɓa gani ko a cikina na fara kayi haka ba. Shikenan tunda abin rashin adalci ne. Ta fice. Ni dai ina ta numfarfashi, ban buɗe idanuna ba sai da na ji ya Hamma ya tattaro ni ya rungume ni na shafar kaina yana min karatu a kunne. Lumshe idanuna ne a raina na ce, kya ji inda daɗi. Ni da kika yi min a daren amarci na ina ji ina gani, rama cuta ga macuci ai ibada ne. A wannan dare ni dai dangane da matsalar da ke damuna akwai sauƙi da canji gaskiya. Sai tambotsai da na dinga yi ma Hamma duk ya fice a hayyacin shi, yana ta faman yi min sannu. Kar ku mance ban ci abinci ba. Wajajen 1 na dare sai na yi kamar irin abun ya lafa, na laɓe a jikin shi da sanyin murya na ce, yayi Hamma, yunwa nake ji sosai. Zaburar da ya yi wajen tambaya ta abin da zan ci sai da ya bani tausayi. Na kanne na ce, sha'awar taliyar Hausa nake ji ta manja da ɗanyen kifi. Ba shiri ya zara idanu yana kallo na. Yanzu ina za a samu kifi ɗanye Jabu? Taliyar Hausa dai na ga Hama ta taho da shi a cikin garar da ta taho da shi. Kifin ne? Za ki ci haka ba kifin in ta so ta dafa miki? Ai sai na shige jikin shi na saki kukan kisa na sake tashin kanshi. Ya tarda shi daga baya na ce, haɗa min ti kawai in sha kawai. Gobe ka karɓo min taliyar Uwani ta dafa min. Ajiyar zuciya ya sauke ya tashi faka-faka ya hura rusho na da bana rabo da kalanzir cike da tanki. Bana rabo da kayan tima da ɗan kabin biskit ko in mishi sallahun biredi. Ti ya haɗa min na sha da biskit sannan na kwanta riƙe da shi ƙam. Albishirinku, a wannan daren ba ƙaramin bacci mai shegen nauyi na yi ba, dan garin ma saurin waye mun yayi. Alhamdulillah sumul na yi bacci na. Ai yana tashi na da asuba sai na zabura na soma rirriƙe shi ina ni kar ya tafi masallaci tsoro nake ji. To na ji zan yi sallar a gida, ki je ki ɗauro alwala ki yi sallah. Sai dai ai ka raka ni, gani nake kamar wani abin zai kama ni. Dole ya raka ni ban ɗaki tare muka shiga. Allah cikin ikon shi muna fitowa muka tarar da Hama a tsaye a gefen banɗakin tana jiran a fito ta shiga, bata ma san mu ne a ciki ba. Ga Hamma ya tallafo ni hannun shi na ƙuguna ina dai jikin shi sosai. Wani dogon tsaki ta ja ta wuce banɗakin fu dariya ta kusan subuce min na dai kanne da ƙyar. Tare muka yi sallah a takure, yana gaba ina bayan shi. Juyowa ya kalle ni ya ce, yaya jikin? Kun je wajen mai maganin ko kun karɓo rubutun ko jikin bai bari kun je ba? Mun je har ma na sha na yi hayaƙin duka. Fuska ta ya shafa yana murmushi ya ce, Jabu, na yi matuƙar farin cikin jin labarin cikina da kike ɗauke da shi. Za ki haihu da ni mu sake zamowa abu ɗaya. Na yi farin ciki sosai. Allah ya sa ki haifa min aboki da zai dinga taya ni kiwo, sannan ki dinga yin komai a hankali. Tunda Hama ta dawo za ta taimaka miki. Idanuna na ƙanƙance na ce, ashe ka san Hama za ta dawo jiya amma ni ka kasa sanar min. Baka iya ɓoye ma Baɗejo abokinka ba. In ka faɗa min ai ba hana ta dawowa zan yi ba face in mata addu'ar dawowa lafiya. Hala shine dalilin da yasa jiya ka ƙi sakewa da ni abinci ma loma biyu ka ci ka ture. Shiru yayi yana kallo na sai na ga ya girgiza kai yana murmushi. Mata a barku da kishi. Yanzu Jabu fushi kika yi dan ban faɗa miki dawowar Hama ba? Gimbiyar mata ai min afuwa, gani a gaban ki gwiwa a ƙasa, ban yi tunanin rashin faɗan zai ɓata miki rai ba. Sai na ga ya daina annuri ya ci magani alamar yana son yin magana mai muhimmanci. Jabu, jiya a cikin damuwa nake ne sakamakon rasa aikina da na yi. Na saba da Alhaji mun kai shekara 10 a matsayin masinjan shi. Muna tare kuma yana kyautata min tare da matar shi ma. Wannan shine dalilin da ya hana ni sakewa in ci abincin. Kuma wallahi Allah shine dalilin da ya shafar da ni wajen faɗa miki Hama za ta dawo. Jabu ki yarda ni Hamma son da nake miki in zaki tara mazan duniya wallahi ba za su miki irin son da nake miki ba. Ajiyan damuwa ce ta min yawa shi yasa. Jikina sai yayi sanyi.
Shi yasa ake son a kowane yanayi kai ma mutum uzuri, sannan ka bashi dama ka ji ta bakin shi kafin ka yanke hukuncin da zaka yanke. Me ya faru ka rasa aikin ka ya Hamma? Shi ne jiya ka ɓoye min baka sanar da ni ba? Mun haɗu mun yi jimamin tare? Hannayena duka biyu ya riƙe ya fuskance ni sosai. Ritaya mai gidan nawa yayi, zuwa jibi ma zai kwashe iyalin shi ya tattara su su bar ƙasar baki ɗaya. Kin ji abin da ya faru. To sai na ga ya dace in mayar da hankali na wajen kiwo. Da damuna kuma in yi noman abin da za mu ci a shekara, ko da bai kai har da wanda za a fitar a siyar ba ko? Amma ke me shawararki? Kai na girgiza na ce, wannan shawara ce mai kyau. Allah sarki Hajiya, ashe ƙasar za su bari, to Allah ya haɗa su da mutanen arziki a duk inda za su koma. Amma ya kamata mu je mu yi musu sallama ko? Dariya ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ke da ke fama da rashin lafiya ina ke ina wani fita gari? Yadda hanyar mu bata da kyau ɗin nan ga ƙaramin ciki a jikinki. Ni kaina yau a cikin ɗakin nan zan wuni ina kulawa da ke. Idanu na zaro ina mamaki, shi kuma ya soma min cakulkuli ina dariya ina turmushe shi. Sai ganin Hamma muka yi a kanmu. Ai dama na san babu ciwon da ke damun ki. Makirci ne jiya sai da kika gama komai naki. Ni na ma dawo gidan ba kya nan. Kina ganin Hamma kika narke. To ta Allah ba taki ba. Kai kuma ka wuce mu je ka karya. Murmushi ne mai cike da kirsa. In na kalle ta sai in kalle shi, amsar da zai bata nake jira kafin in kore ta a ɗakina. Hamma, me ke damun ki haka kawai? Kar ki bari kishi ya sa ki aikata shirme fa. Ki je zan zo in ci abincin. Bai kamata kina shigowa ɗakin abokiyar zaman ki haka ba. Musamman ina ciki, gudun kar ki yo gamo da abin da ba zai miki daɗin gani ba. Ki je gani nan. Ficewa ta yi bata tanka ba. Ni kuma sai na shiga yi mishi abin da na san ba shi da juriya ta wajen. Fisgo ne ya jikin shi yana mai mun raɗa. Zo mu je a bani haƙƙina tunda abin haka ne. Uwar ɗakin mu na labule muka koma, a nan komai ya gudana cikin soyayya da kwanciyar hankali. Babu abin da ke min daɗi sama da in ga ya Hamma ya samu nutsuwar shi da ni. Kuma a fuskar shi ina ganin farin ciki da annashuwa. Rigar shi ya zura ya fice. Ganin fitar shi sai matan gidan Yafendo ta sa suka yi ta leƙowa suna gaishe ni da jikina har da mazajen nasu. Can sai ga Yafendo da kanta ta shigo da kwano a hannunta cike da farfesun zabuwa ta dire min. Jabu, yaya jikin naki, da sauƙi ko? Cikin kunya na ce mata da sauƙi. Miƙewa ta yi ta ce, to Allah ya ƙara sauƙi, ga nama nan ɗan romo-romo ki sha bakin ki yayi daɗi. Za mu je duba Cubu ni da Baɗo. In Yusufu ya zo abincinsu yana madafa sai ya ɗauka. Ta min sallama suka tafi. Suna tafiya na ɗaura ruwan wanka a risho, yanayin zafi na juya na je na yi wanka na dawo. Na ɗan yi kwalliya mai sauƙi. Ina zaune na kunna turaren tsinke ya cika ɗakin da ƙamshi, sai ga Uwani ta shigo cikin shirin tafiya. Kaga masu ciki mata a gidan Hamma. Kin haddasa musu fitina, ga su can suna ta cin uwar sabada, muryarsu har tsakar gida. Matan gidanku akwai munafurci, duk sun natsu suna sauraron su. Ƙauye garin su kare. Dariya na yi muka tafa. Uwani hankali kawai na koya mata, matsayina na gwada mata a wajen mijin da take takamar ita ya so ma aura. Sannan ban san ta ina zan iya kwana ni ɗaya ba. Uwani, alhamdulillah jiya na samu sauƙi sosai. Na yi bacci mai kyau, yanzu ma ɗakin Baɗo nake so in je in sha magunguna. To alhamdulillah haka muke so, da izinin Allah wannan dai ya kau. Maza je ki sha ba a wasa, ki zo mu yi sallama dan ni zan kama hanya. Na wanke ma Cubu kayanta tas, in sun bushe a kai mata. Zuwa na yi ɗakin Baɗo na sha rubutu na shafa jikina da tofin da na yi na fito. Har zuwa wannan lokacin Hamma sai ihu take har da kuka. Ya Hamma dai bana jiyo muryar shi. Matan gidan duk sun watse, gidan kuwa kamar kicin ɗin ƙazama. Sai tarin tulin ƙudaje suna ta bin nono da madarar da suka zuzzubar a ƙasa da kayayyakin da aka yi aikin nonon. Farfesun zaɓen nan na tarar Uwani na ci sanda na shigo. Ni ma na zuba ina ci ina bata labarin yadda muka kwashe daren jiya. Uwani ta yi dariya ta ce, ko ke fa in ka fiye shiru-shiru sai a raina ka. Amma da zarar kana ɗan taɓukawa wani abin ba za a yi maka ba. Ya batun siyan kayan mata Iyabo? Akwai mai motar da ya shigo da mu Gire daga tasha. Ya sanar min shi ɗan ƙauyen nan naku ne, wai yaron gidan Malam Idi ne mai shanu. Ko kun san shi? Kai na gyaɗa mata, na san shi, ƙanin Baɗejo ne, sunan mahaifinsu kenan. Uwani ta ce, to bari Hamma ya zo mu tabbatar. Ni da tunanina me zai hana in shi ɗin ne, kin ga ai gida ne, sai in dinga sa lambar shi a jikin kayan ki, in kaya suka iso Adamawa, kin ga shi za a kira ya je ya karɓi kaya. Kin ga zai kawo miki har gida, ke kuma in kaya sun ƙare sai ki fita gari ki je ki samu kuɗi a banki. Zan baki lambar account ɗina. To za mu yi waya kafin ki dawo ƙauyen ku, ki faɗa min duk abin da kike so. Na ga alama wannan kayan za ki samu alkhairai sosai. Hakika na ji daɗin wannan shawarar taki Uwani. Bari ya Hamma ya shigo mu je. In akwai wasu kuɗaɗen ma a hannun shi zan ara a saro min kayan da yawa in ajiye, kin ga guri ba kusa ba. Muna cikin tattaunawa ya Hamma ya shigo. Ƙawayen juna ana ta hirar ne, yana daga tsaye a gefe suka gaisa da Uwani. Yaya Hamma, gidan su Baɗejo shine gidan Madduba Idi mai shanu ko? Kai ya ɗaga mun alamar eh, sai na kuma tambayar shi. Suna da ƙani da yake tuƙin mota daga birni zuwa Gire ne yaya?
Juma kenan, me ya faru? Uwani ta mishi bayanin yadda muka tattauna. Shi ma yayi na'am da hakan. ₦50,000 na ara a hannun Yaya Hamma. Mun yi zan bashi da zarar na soma sai da kaya, shi zan soma ware ma kuɗin shi. Na haɗa kan kuɗi masu yawa na ba Uwani. Yaya Hamma ya bata 5,000 na mota, ta mana sallama ta tafi da uban man shanu da ta siya a hannun Baɗo. Haka dai ranar ta zama ta tarihi. Yaya Hamma yana gida tare da ni. Sai jefin azahar sai ga Yafendo da kayan magunguna ta leƙo ta bani tare da yi min bayanin yadda zan yi amfani da su. Godiya na yi mata. Wannan yaro yau baka fita kiwon ba ko? Ka kyauta, gara ka zauna ka kula da ita. Zuwa gobe ka fita, Allah ya ƙara sauƙi. Ni dai babu kunya na ƙunshe ya Hamma a ɗaki har sallar isha a ɗaki ya yi ta. A taƙaice dai sai washe gari Hama ta karɓi miji. Alhamdulillah jikina ya yi sauƙi a cikin kwana 5 komai ya zama tarihi, sai ciwon laulayi mai zafi. Duk abin da na sa a bakina sai ya dawo. Madarar shanu kawai nake iya sha, ita ce abincina daga tatsota in sha ta da ɗuminta, ko dafawa bana so a yi. Rayuwar ce ta shurawa, makarantata ta sake cika da ɗalibai. Cinikin kayan yara har abin mamaki yake bani, dan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kayan suka ƙare. Ta ɓangaren Cubu, laulayin nata ya yi sauƙi saboda cikin ya tasa. A kullum a hidima nake da Dada, duk wani abin daɗi ina ba Baɗo ta dafa a kai mata ta samun albarka, ga sutura da nake ɗinka mata. Amaduyal kuwa ya tsaya tsayin daka wajen kulawa da kiwo, har duka shanu biyun mata suna ɗauke da juna biyu. Tumakai na kuwa duk biyun sun haihu, ɗayar mai laya ta haifi yara uku, ɗayar kuma farar yaro ɗaya ta haifa jal. Haka dai rayuwar ta ta matsawa. Ina cikin dangina ana ta zumunci, ina ta ƙoƙarin yin zumunci da su. Da su ce sau biyu na taɓa zuwa gidanta, don ita tana yawan kawo ma Hama ziyara. A haka ne Yafindo ta fahimci kamar da su ita ke rura wutar rikici a tsakanina da Hama. Sai ta yi tufkar hanci ta hanyar sanar da Yafendo na halin da ake ciki. Ita kuma Yafendo ta yi Dasu tas, tun da dama ta san Dasu ta so Hamma sosai, sai ta saka mata dokar ba za ta hana ta zuwa gidan ba, amma in dai ta zo iyakar ta ɗakin Yafendo. Gaga gaga ana ta cuɗa rayuwar, yau kwanciyar hankali gobe akasin haka. Hama irin kishiyoyin nan ne marasa daɗin kishi, ga ta da masifar bin bokaye, duk ta bi ta tashi hankalinta akan cikin da ke jikina. Wata rana da rikici ya haɗa mu har cewa ta insha Allah sai cikin ya zama ajalina in mutu uban kowa ya huta. Wannan furucin nata ya haifar mata da fushin Yafendo da Hamma da ya ƙwallafa ranshi akan cikin. Yaya Hamma ya fi sati yana fushi da ita. Ni ko a jikina domin da Allah kaɗai na dogara, kuma Hamma na zuwa wannan ƙauye wajen wannan malami yana karɓo min tofi ina sha ina shafe a jikina duk daren Allah. Kasuwancin sai da magungunan mata ya amshe ni sosai. Sai kwana biyun nan da na lodo kaya sai na ga ya ƙi tafiya, an bar ni da tulin kaya, abin da bai taɓa faruwa ba. Abu kamar wasa ya zama duk abin da na siyo sai dai in yi asarar shi. Hatta dilar kaya da na sake kuncewa wallahi sai Kano na mayar ma Uwani da kayan banda asarar da na yi. Har man shanu nake tarawa ranar kasuwa in kai ko za a siya. Ba a siya sai ka ce wacce ta kaɗa baƙar karya da baƙar mota. Sau biyu na je, zuwa na biyu har da kindirmon nono na je mai kyau, saman shi har da farar mai kwance. Yaya Hamma bai ma fa san na je ba. Allah cikin ikon shi yanda na kai haka na dawo tsumman ƙafafuwana na dawo gida. Abin ba na lafiya ba ne. A cikin watanni 2.5 sai na dawo ₦5 ta wallahi ba ni da ita, babu abin da na tsira sai shanu da awakai na. Wanda su kansu Amaduyal ya ce duk ba su da lafiya. Tunkiyata ma kasawa ta kusan yi aka saida ta ₦8,000. Duka kuɗin na danƙa mu Dada na ce ta ɗan dinga zara tana kashewa. Abinci dai suna samu tun da dama ba ni ke siya ba. Ƙannena ni ce na zame musu makwafin Dada, dan sai a yi abu a cinye ma ba mu faɗa mata ba. Kanmu a mugun haɗe yake ga soyayyar juna. Abincin gara ta ya ƙare. Zara ba ta barin dami. Abincinmu kuma a ɗakin Hama yake kullum. Na je ɗiba sai ta farfaɗa min maganganu da goron abincin da nake ba wa su Dada. Bana ko tanka ta, ni ta kaina nake yi kuma da Allah na dogara. Yaya Hamma na roƙa ya gina mana rumbun da za a dinga ajiye abinci a ciki, banda rumbun iri da suke ajiyewa da buhunhunan masara. Allah ya taimake ni kuwa ya gina, sai na huta da hayagagar Hama. Sai dai ta mun akan abincin da nake dafawa in kai gida. Da cikina ya kai wata 4, ranar Talata, ranar awo kenan, sai na tambayi Yaya Hamma ina so in soma zuwa awo tunda cikina ya soma motsi. Da ke a ɗakina yake ranar, ina shirin zuwa gona ne. Damuna ya soma har an soma share gonakai ana jiran ruwa ya tsaya a soma zuba iri. Ya ɗauko ₦500 ya bani. Kin ganta ita kaɗai ce a hannuna, ki yi maneji da shi har ki je ki dawo. Kuɗin cefanen da zan baki ma wallahi bani da shi, dama 500 ɗin ce kaɗai ta rage min. Murmushi na yi mishi na ce dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allah da zarar na haihu ni ma sai in dinga ɗaukar tallan nonon ina bin Baɗo muna tafiya babu komai. Wasu hawaye ne suka gangaro min da gudu, a hakan ma ina fatan in na ɗauki nonon a siya. Duk abin da na taɓa lalacewa yake, hatta koyar da ɗalibai na soke ma kaina.
Da ɗaya da ɗaya suka daina zuwa. Ashe camfa ni aka yi a ƙauyen. Kun san ƙauye da camfe-camfe, wai ni mai rariyar hannu ce. Da na ji ragowar ɗaliban da ba su daina zuwa ba sai na sallame su. Ki daina kuka Jabu, ba za ta kai ga haka ba. Akwai alƙawarin da na ɗaukar miki da kika ce min kina da sharaɗi ke ba za ki yi tallan nono ba. Ni kuma na ɗauki wannan alƙawarin. Daga gona zan shiga gari neman abin yi, insha Allah za a dace ko na cefanen kwananki ake samu ina laifi. Kafin in tafi awon nan na yi kukan da har sai da idanuna suka kumbura. Yafin da na yi masallama na fita, kai tsaye gidan Dada na zarce na je ɗaukar Hassana ta yi min rakiya. Dada ta ɗauko 300 ta miƙo min. A'a Dada, ni ban baki ba, ba sai ki ce za ki ban kin karɓa ba. Kallon tausayi ta yi min ta ce, babu komai Jabu, karɓi. Godiya na yi mata har mun je ƙofar gida ta ce, Jabu, Amaduyal ya sanar da ke halin da ake ciki ko akan kiwon ki kuwa? Gabana ya faɗi, a raunanace na ce, a'a Dada, wani abu ne? Ku je, in kun je kafin ki wuce gida ki zo ina neman ki, za mu yi wata magana. To kawai na ce mata muka kama hanyar asibiti. Mun sha gwajab-gwajab haka dai muka isa. Layin mata masu awo har bakin babban asibitin Gire mai suna Gire Teaching Hospital. A lokacin kyauta ake raba kati, komai ma da ya shafi awo kyauta ake yi. Domin a hakan ma ba wani zuwa asibitin daga cikin ƙauyuka ake yi ba. Sun gwammaci mace ta yi ta naƙudarta har ta mutu ma akan su kawo ta asibiti. Ni dai ina zaune a kan layi na yi tagumi ina tunanin rayuwa da irin halin da nake ciki. Sauƙi na ɗaya, babu abin da har yanzu ya canja daga so da kulawar da Yaya Hamma yake min, sai ma abin da ya ci gaba. Kullum a cikin rarrashi da ban baki yake, ga rai da ya ɗauka ya sa akan wannan cikin nawa. Ɗan murmushi na yi na shafi cikin nawa da ya fito sosai kamar wanda ya kai wata 6. Yanayin yana mun kama da yanayin cikin su Toye da Kahinde. Sai wajen azahar aka kira sunana, na bi matar da ta kira sunana a baya, ta bani roba na je na yi fitsari na dawo mata da shi. Malama Jabu, ai babu ciki a tattare da ke. A text ɗin da muka yi miki na fitsari bai nuna mana kina da juna biyu ba, amma bari mu yi miki text ɗin jini. Take jikina ya soma rawa, zufa na keto min, ga motsin ɗa a cikina amma a ce bani da ciki, ga ciki ƙato. Allah cikin ikon shi wallahi an yi text ɗin jini maganar ɗaya ce ciki bai dai babu shi. Sai General asibiti. Adamawa suka tura ni jibi in je za a yi min scanning. Ta yi rubutu a wata takarda ta bani. Da ƙyar na tashi na fito, cike nake da mamaki, fargaba da tsoro duka dai. Amma in na ji motsin rai a jikina sai in ga kamar dai ba su iya aikin su ba ne. A nan Gire na sai kayan miya da kuka da magi muka hau a kori kura zuwa Jabi Lamba. Gidan Dada muka shiga da sallama. Amadu Yalma yana ciki da kuɗi a hannun shi yana ƙirgawa, ga wasu ma a hannun Dada. Adda kun dawo? Cewar Amadu Yal. Wani yawu mai kauri na haɗiya, da ƙyar na ce mun dawo Amadu Yal, yau baka je kiwon ba? Shiru yayi bai ce komai ba. Hassana, ɗebo min ruwa in sha, kishi nake ji. Hassana ta kawo min ruwa mai sanyi cikin kofi na shanye. Dada sai kallo na take, a mugun firgice nake. Lafiya Jabu, akwai wata matsala ne? A'a Dada, gajiya ce da rashin kyan hanya ya galabaitar da ni. Yanayinta bai nuna ta aminta da abin da na ce ba, ta dai min sannu kafin ta ce, Jabu, kin ga wannan kuɗaɗe 260,000 ga su, kuɗin shanunki da awakinki ne. Kin ga kaji can a bawo guda huɗu na sa an yanka su don ko ba a yanka ba mutuwa za su yi. Ungo wannan kuɗin riƙe. Hannu na sa na amshi kuɗin ina murmushi kawai. Jabu, ki san ƙaddarar da za ki siya ki ajiye, kar ki bari kuɗin nan ya lalace, su kaɗai suka rage miki. Sannan ina so ki zama mace mai juriya. Ki yarda Allah shi kaɗai yake iya ɗaura ma bawa ƙaddara mai kyau da mara kyau. Wata rana za ki huta. Kamar yadda kika sha wahala ni kika fitar da ni a matsala, ke ma insha Allah za ki haifi waɗanda za su fitar da ke a matsala. Duk runtsi kar ki rabu da Hamma. Hamma yana son ki kuma zai iya zame miki garkuwa ko bayan raina. Ki yi haƙuri, kar ki zargi kishiyarki, hakan kar ya sa ko bayan raina ki aikata mata wani abu a matsayin ramuwar gayya. Da sannu za ta girbe duk abin da ta shuka. Akan Hamma duk take wannan buruntan. Ta fitar da ke a ɗakin ki, ke kuma ki nuna mata kina ma Hamma son da sai dai mutuwa ta raba ku. Hawayen da ke zuba a idona na share. Babu komai Dada, na kuma gode da wannan shawarar, amma ina so zan ba Amadu Yal ko da jari ne ya nemi wata sana'a a cikin wannan kuɗin. A'a, riƙe kuɗinki ki nemi ƙaddara ki siya. Zai yi noma kuma ya samu aikin tuƙa babur, zai dinga jigilar shigar da mutane ƙauyuka. Kuɗin na raba uku na miƙa ma Dada, fir ta ƙi karɓa. Haka dole na haƙura na saka kuɗin a jaka. Na zari wasu daga ciki na ba Hassana ta min cefanen tumatur, ta auno min shinkafar Hausa da magi. Su ma su Dada ne musu cefane na ce su yi girki, na ba su kaji biyu. Hassana ta raka ni har gida da kayan cefanen. Ina tafe kamar mahaukaciya har gidan namu na wuce. Tafiya kawai nake yi, sai da Hassana ta ce, Adda kin wuce gidan fa. Kana na juyo na ga zahiri na wuce gidan. Da sallama a bakina na shiga gidan. Yafin da tana tsakar gida ita da Yafin da A'i. Jabu kin dawo? Cewar Yafin da A'i.
Wajen su na nufa na zube a gaban su muka gaisa. Ai ɗazu mun shiga wajen Adda Daso ma take sanar mana an siyar da dabbobinki da aka yi ba su da lafiya. Allah ya sa da abin da suka tare.